Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu wanda suka zo cikin ahadis. To a nan ‘yan uwa, ina so ne zan yi mana magana a kan wata nukta. Nukɗoɗi na gaban nan abin da zan kawo mana maganganu ne da suka shafi ababen da su sauran waɗannan khalifofi guda uku kowanne ya faɗa a kan darajar Sayyiduna Abubakarin radiyallahu anhu. Za mu ɗauka mu fara daga shi Sayyiduna Umar, da shi ne mun ce za mu yi bayanin in chronological order, ya zama abin yanda gwargwadon yanda abu ya faru haka ake kawo shi. To a nan in mun ɗauka Sayyiduna Umar radiyallahu anhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, a yinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, Sayyiduna Abubakar yana cikin gida, ana nan ana ta ƙoƙarin wato shirya, ana jihazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zamo su mutanen al'ansaru, mutanen garin Madina, sai suka taru a wani guri cikin garin Madina da niyyar cewa za su zaɓi khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Shikenan, suna cikin wannan zama sai aka zo aka sanar da Sayyidina Abubakar, sai suka zo tare da shi da Sayyidina Umar da wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka samu mutanen ainihin garin Madina, suke ce musu, taron mai kuke yi? Mutanen Madina suke cewa, mu ɗinnan mu ne masu wannan gari na Madina, kuma mu ne muka fi yawa, kuma mu ne ansarullahi wa rasulihi, kuma mu ne mataimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a cikin mu ya kamata a zaɓi shugaba. Aka ɗan samu a cikin mu ne ya kamata a zaɓi wanda zai zamo shine khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar yayi magana, yace da su, tabbas abinda kuka faɗa a kanku na matsayi cewa ku ne ansaru, ku ne masu taimakon addini, ku ne masu masaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tabbas wannan matsayi ne da Allah ya baku. Amma dai Larabawa abinda suka sani, wannan addini daga cikin Qurayshawa ya zo, kuma khalifancinsa da shugabancinsa ya kamata ya zamo daga cikin Qurayshawa. A nan sai Sayyidina Umar yayi, sai Sayyidina Abubakar yake magana, yake cewa da su, to amma ga mutum biyu a tare da ni, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarraha. Yake cewa ɗaya daga cikin waɗannan dukkansu amintattu ne, duk wanda kuke so ku zaɓa sai mu yi masa mubaya'a ya zamo shine khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ansaru suke cewa, mu kam to tunda har ka faɗi wannan magana mun gamsu, ba za mu yi jayayya da kai ba. Sai ya zamo Sayyidina Abubakar sai a nan take sai yake cewa Sayyidina Umar, ka kawo hannunka mu yi maka mubaya'a. To anan sai Sayyidina Umar yayi wata magana mai girma, yake cewa, wallahi la'an uqaddama fatudraba unuqi khairun min an ataqaddama ala qaumin fihim Abu Bakrin. Ya ma'shar al-ansar, alastum tashhaduna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama amara Aba Bakrin an yusalliya bin nasi hina ishtaka, fa ayyukum tatibu nafsuhu an yataqaddama ala Abi Bakrin. Sayyidina Umar yake cewa, to ni a ce da in gabace ka Sayyidina Abubakar, da in zamo kana nan kana raye, wai ni ne zan yi jagoranci, ya zamo ni ne shugaban al'umma, to da in yi haka gwanda in miƙa kaina a sare wuyana, ya fi mini alkhairi. Ya waiwaya gurin su al'ansaru yake cewa da ku, ya ku taron al'ansaru, yanzu a cikinku akwai wanda ran shi zai yi, wato ashe ba ku shaida da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni ga Sayyiduna Abubakarin lokacin da ya yi rashin lafiya, yake cewa, Abubakar, kai ne za ka zo ka ja mutane sallah? Wannan umarnin manzo Allah da yake nuna darajar Sayyidina Abubakar, ya ce to ku a cikinku shin wane ne zai gamsu ya ji a ransa cewa ni ɗinnan, wato shi yana da matsayin da zai iya zamowa shugaba a cikin wannan al'umma bayan ga Sayyidina Abubakar a cikinta? Sai sahabbai daga cikin al'ansaru da muhajirun suka faɗi wata kalma, suka cewa, ma'azallahi an na taqaddama ala Abi Bakrin, muna neman tsarin Allah ya zamo mun shiga gaban Sayyidina Abubakar. Wannan daga bakin Sayyidina Umar, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan ijtihadin da addinin musulunci ba zai manta da shi ba, wanda shi Sayyidina Umar ɗin yayi wajen tabbatar da ba a samu saɓani kan khalifancin musulunci ba.
Ya zamo aka samu daidaito, ya zamo shi Sayyidina Abubakarin shine wato khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bayani kenan daga bakin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da yake nuna fifiko da Allah ya ba wa Sayyidina Abubakarin. Sa'annan wata rana Sayyidina Usman radiyallahu anhu yana zaune a lokacin da yake khalifanci, yana zaune a tsakanin sahabbansa, sai tunani da shauƙin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ya faɗo masa, sai ya yi kuka, ya yi kuka irin kuka na jin baƙin cikin abin da ka rasa. Sa'annan sai yake faɗa wa sahabbansa wannan magana ɗin, yake cewa: "Inna Ababakrin rajulun ma arada duniya wala aradatu." Kun ga shi Sayyidina Abubakar ɗin nan wato wani irin mutum ne da ma arada duniya, kwata-kwata dama shi bai nufi duniya ba, wa ma aradatu, kuma shi abinda wato ita ma duniyar dama bata neme shi ba, bai neme ta ba, saboda haka ita ma bata neme shi ba, hanyarsa daban, hanyarta daban. Shi yasa ma lokacin da aka naɗa shi khalifanci, shi Sayyidina Abubakar ne, daga cikin huɗubarsa ta farko abin da yake faɗa, yake cewa: "Ayyuhan nas, inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, a'inuni ma ada'atu Allah fikum, fa idza ada'atu Allah wa rasulahu fala da'ata li alaikum." Yake cewa mutane, idan ya ku mutane, ni dai an wakilta ni akan ku, an ɗora ni akan ku a matsayin shugaba, amma ni ba ni ne na fi alkhairi a cikin ku ba, ba ni ban fi kowa a cikin ku ba, amma idan na bi Allah, ku yi mini biyayya cikin abin da na bi Allah. Idan na ɗora ku akan biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, to ku bi ni. Idan na saba wa Allah da manzansa kuma, to ba ku da wani haƙƙin da za ku yi min ɗa'a. Kuma saboda irin ƙarfi na zuciya nashi a cikin wannan huɗuba ɗin, Sayyidina Abubakar yake cewa sahabbai: "Alqawiyyu fikum da'ifun indi hatta a'khudha al-haqqa minhu insha Allahu, wal qawiyyu wad-da'ifu fikum qawiyyun indi hatta a'khudha al-haqqa lahu insha Allahu." Yake cewa mai ƙarfi daga cikin ku mai rauni ne a wajena, har sai ya zamo in dai akwai haƙƙin wani a kansa, komai ƙarfin shi sai na karɓa mishi, sai na karɓi wannan haƙƙi ɗin. Sa'annan mai rauni a cikin ku kuma ni mai ƙarfi ne a wajena, ta yanda in har akwai haƙƙin shi a wajen wani, komai ƙarfin wancan ɗin sai na karɓa mishi haƙƙinsa. Kuma mun ga wannan ƙarfi ɗin shortly after yayi wannan huɗuba ɗin, lokacin da aka samu ainihin wato zilzila ta ridda, da aka mutanen da suka yi ridda daga cikin ƙabilu daban-daban na Larabawa, waɗanda suke cewa tun daga cikin mutanen Makka da dai sauran wasu ƙabilu, suke cewa: "A ɗa'ana Muhammadan sallallahu alaihi wasallama ma kana bainana, wal ana la nuti'u ahadan." Suke cewa mu mun bi manzo Allah lokacin da yake cikin mu, amma yanzu ba za mu bi kowa ba. Sayyidina Abubakar da ya tashi, waɗannan ƙabilu da suka zo wajen shi, ƙabilar Ausu da Zibiyan da sauransu, suke ce masa: "Mu yanzu tunda muna ba da zakka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu baya nan, to kai yanzu ba za mu rinka baka komai ba, saboda haka masu karɓan zakkanka ma kar su sake zuwa wajen mu." Shine sai yake cewa: "Wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laqataltuhum, fa wallahi laqataltuhum ala zalika, fa wallahi la uqatilanna man faraqa bayna as-salati waz zakati." Yake cewa inda za su hana ni ko da gutsiran mudu ne daga cikin abin da suke kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na zakka, wallahi sai na yaƙe su akan wannan. Kuma duk wanda ya ce zai bambanta tsakanin wato ainihin zakka da sallah, to ni kuma wannan kowaye shi sai na yaƙe shi, in ji Sayyidina Abubakarin. So wannan yana ɗaya daga cikin ababe da suke nuna ƙarfin zuciyar shi. Har yanzu a nan Sayyidina Usman ya ci gaba da yi magana akan Sayyidina Umar, yake cewa: "Wa anna Umara rajulun aradathu dunya wa lam yuridha." Yace shi ko Sayyidina Umar mutum ne da duniya ta so shi, ta bibiye shi, wa lam yuridha, amma sai ya guje ta, ya ƙi ta, bai nufi duniya ɗin ba. Kuma haka ne shi ma, in mun zo bayanin Sayyidina Umar za mu ji cewa Sayyidina Umar a lokacinsa ne Allah ya sa aka samu fatahi, aka ci ƙasar Farisa da yaƙi, aka karya Rumawa. So an samu fatahi, arzikin Larabawa ya yawaita da sauransu, amma duk da haka tsoron Allah shi bai canza ba.
Kuma bai saka arzikin nan, arziki da ya yawaita a cikin al'umma, bai saka ya canza komai na takawarsa ba. Ya ce, in ji Sayyidina Usman, ya yi wata magana da take nuna tawadi'unsa shi karan kanshi Sayyidina Usman din da girman darajan shi. Yake cewa wa amma nahanu fa innana taqallabna fiha yamnatan wa yusratan. Yace kuma amma mu sai muka ta kaiwa da komowa a cikin duniya, gaba gaba, hagun da dama muka yi ta, ma'ana muka rungumi duniya. Wannan yana faɗa ne saboda tawadu'u da kaskan da kai gare shi a wajen shi. Sa'annan daga cikin ababen da suke nuna tawadu'u na shi Sayyidina Abubakarin, sanannen abu ne, akwai sananniyar kisa ce, akwai wata dattijuwa da ya ɗauka wa kansa lazimi don ƙasƙantar da kanshi. Zai zamo yakan je gidan wannan dattijuwa ɗin, in ya tashi yakan je gidanta ya share mata gida, ya tatsa mata nono daga jikin awakinta, tare da cewa tana da yara, amma yakan je don ya yi humbling kanshi. Haka sunnar manyan mutane take, idan suka tashi wani abun dan lokacin da zuciyarsu take nuna musu sun dan samu dan wani matsayi, to sai su yi wani abu don su horar da zuciya din. To haka ne Sayyidina Abubakar, ranan da aka bashi khalifanci, an ɗora shi khalifanci da yamma, da sassafe ya tashi ya tafi gidan wannan dattijuwa da yake mata shara, yake tatse mata nono. Ya je ya kwankwasa ƙofa, sai 'yar matar sai ta fito, sai take ce mata, "Mama, me yi miki tatsen nonon nan ya zo?" Sai mamar take cewa da yarinyar, "Samahakillahu, innahu la khalifatu rasulillahi wa amiril mu'minina." A'a, Allah ya miki rahama, Allah ya yafe miki wannan abin da kika faɗa, ke yarinya, kin faɗa ne saboda ƙuruciya, amma shi wannan da kike gani da kike cewa mai tatsan nono ne ya zo, tunda tatsan nonon a wancan lokaci kamar sana'a ce, ka za ka yi a biya ka. To wannan da kike cewa mai tatsan nono ne shine khalifan manzo Allah, kuma shine shugaban muminai gaba ɗaya. To amma saboda yarinya ce, abin da yake kisar take nunawa shine girman irin tawazi'unsa shi Sayyidina Abubakar da kuma sauƙin halinsa cikin al'umma. Wannan mun kawo muku maganan Sayyidina Umar, mun kawo muku maganan Sayyidina Usman akan shi Sayyidina Abubakar. Magana ta uku wacce za mu rufe wannan karatu din da ita na wannan sati, ita ce maganan Sayyidina Aliyun, abin da Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu yake faɗa na darajantawa akan shi Sayyidina Abubakar. Wannan wata rana Sayyidina Abubakarin ya zo masallaci, zai shiga gidan manzo Allah ta ƙofofi daga cikin ƙofofin masallaci, ya ƙwanƙwasa yana jiran a yi masa izinin shiga, sai ga Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu shi ma ya zo yana so a yi masa izinin shiga. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ce da su su shigo gaba ɗaya. To lokacin da aka ce da su ku shigo gaba ɗaya, sai Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Ali, "Tafaddal, bismillah, shiga, shiga sai in biyo ka baya." Ma'ana kun zo za ku shiga guri, kai da mutum kana ganin darajar shi, sai ka ce ya fara shiga. To Sayyidina Abubakar ya ce da Sayyidina Aliyun, ya ce masa, "Bismillah, ka fara shiga." Faqala Aliyun, Sayyidina Aliyu sai ya ce, "Kaifa ataqaddamu ala rajulin qala fihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ma dala'ati shamsu wala gharubat ala afdala min Abi Bakrin?" Da Allah ‘yan uwa mu saurari wannan maganar da kyau, nukɗa ce mai kyau da ya kamata a lura da ita, a kiyaye ta, kuma idan mun ji ta zamo mana ma'auni na auna duk wani wanda zai yi amfani da wani irin wani abu da yake da shubuha a cikinsa wajen taɓa darajar ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah mu saurari wannan bayanin da kyau. Yake cewa Sayyidina Ali sai yake cewa Sayyidina Abubakar, bayan ya ce masa a fara shiga, sai ce, "A'a, ya zan yi in gabaci mutumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kan shi ma dala'ati shamsu ala wala gharubat, rana ba ta taɓa fitowa ba kuma ba ta taɓa faɗuwa ba akan wani mutumin da ya fi Abubakar daraja, ya fi Abubakar falala?" Wannan in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To saboda tawadi'u irin na manyan nan da girmama junansu, Sayyidina Abubakar sai shi ma sai ya mayar wa Sayyidina Aliyu da martani, yake cewa, "Wa kaifa ataqaddamu ala rajulin qala fihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama zawwajtu khairan nisa'i li khairir rijali?" Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Ali, "To kana cewa ni yanzu in shiga kafin kai, ta yaya zan yi Ta wace hanya zan bi in sha gaban mutumin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da shi, yake faɗa a kansa cewa na aurar da ‘yata Fadima, wacce ita ce mafi darajar mataye, ga mutumin da shi ne mafi daraja a cikin mazaje? Ta yaya zan yi in yi wannan? Maganar ta tsaya a nan? A'a, ba ta tsaya ba. Sayyidina Aliyu sai ya ce, wa kaifa ataqaddamu ala rajulin qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama innahu ya'ti yawmal qiyamati ma'i fi dariqina ila aljannati fayuqalu li udkhul wa mahbubuka aljannata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas Sayyidina Abubakar zai zo tare da ni ranan alkiyama akan hanyar mu ni da shi zuwa gidan aljanna, sai a ce da ni ku shiga aljanna da kai da masoyinka. To kai da manzo Allah yake faɗan haka akan ka, ta yaya zan yi in fara shiga ɗaki kafin kai ya zamo ka bi bayana? Sayyidina Ali yake gaya wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya sake buɗan baki ya ce, kaifa ataqaddamu ala rajulin yunada yawmal qiyamati ya Muhammadu laka abun hasanun wa laka akhun hasan, amma al-akul hasanu fa Ibrahim, amma al-abul hasan fa Ibrahim, wa amma al-akhul hasan fa Ali ibn Abi Talib. Yace ta yaya zan ce ni, inji Sayyidina Ali, yace, inji Sayyidina Abubakar yake gaya wa Sayyidina Ali, yace ya zan yi in fara shiga ɗaki a gaban mutumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa a kansa cewa za a yi kira ranan alƙiyama, za a ce ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, laka abun hasanun, kana da uba hasani, kana da kyakkyawan uba, wanda wannan kyakkyawan uba ɗin shine Sayyiduna Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace wa laka akhun hasanun, sannan kuma kana da kyakkyawan ɗan uwa, wannan ɗan uwa kuma shine Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin. Wannan Sayyidina Abubakar yake gaya masa haka. Duka wannan abinda ake yi fa suna tsaye ne a ƙofa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi musu izini. Wannan yana cewa ka shiga, wannan yana cewa a'a, ba zan iya riga ka shiga ɗaki ba, ga dalili na. To anan a duk da haka dalilin bai tsaya anan ba. Bayan Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Aliyu, ai saboda manzo Allah ya ce yana Allah za a kira shi ranar alkiyama a ce yana da uba kyakkyawa, yana da ɗan uwa kyakkyawa, kuma kai ne wannan ɗan uwa Hassani ɗin da ake faɗa, to akan haka ta yaya zan yi in shiga kafin kai? Sai Sayyidina Aliyun ya sake kada baki ya ce, yaya fa kaifa ataqaddamu ala rajulin qala fihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama. Yace to ni ta yaya ne, inji Sayyidina Abubakar kenan, ya inji Sayyidina Aliyu yake cewa ta yaya zan yi in sha gaban mutumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a kan shi, yake cewa law wudi'a imanu Abi Bakrin fi kaffatin wa wudi'a imanul ummati fi kaffatin la rajaha imanu Abi Bakrin. Da a ce za a ɗaura ma'auni, a zo a ɗora mizanin Sayyidina Abubakar a nan, inji Sayyidina Ali yake faɗa masa cewa ni ba zan gabace ka ba saboda manzo Allah ya faɗi wannan magana a kanka, cewa da a ce za a zo a ɗora a imanin duka mutanen duniya a gefe guda, a ɗauko imanin ka kai Sayyidina Abubakar a sa shi a mizani a gefe guda, da sai imanin ka ya rinjayi imanin waɗannan mutane. To ta yaya ne ni kuma zan yadda in zamo na shiga ɗaki kafin kai? Sa'an nan Sayyidina Abubakarin bai taƙaita a nan ba, ya ce to ni ma ta yaya zan yi in gabata a kan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a kan shi, ya ati Aliyun wa sayyidatu Fatima wa sayyidul wal Hasan wal Husaini yawmal qiyama ala marakibil janna wa yuqalu man hadha fa yuqalu innahu habibullahi wa sihru rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace inji Sayyidina Abubakar, yace ba zan iya gabatan ka ba, ba zan iya shiga ɗaki kafin kai ba. Dalili kuwa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama kai Sayyidina Aliyun zaka zo, Nana Fatima radiyallahu anha wa alaiha salam za ta zo, Sayyidina Hassan zai zo, Sayyidina Husaini zai zo ranar alkiyama. Idan kuma kun zo, za ku zo akan ababen hawa na gidan aljanna masu daraja. Saboda irin matsayin kunnan da aka gani sai mutane su yi tambaya su ce wai su wane ne waɗannan? Sai a ba su amsa a ce Haza habibullahi wa sihru rasulillahi. Wannan da kuke gani shine masoyin Allah da iyalansa, wa sihru rasulillahi kuma shine sirkin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To anan Sayyidina Aliyu sai ya ƙare zance, sai yake cewa, yace to ni ya zan yi in gabata akan mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya masa kirari, yake ce masa thaniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mutumin da Allah ya masa kirarin cewa shine mutum na biyu da suke cikin kogo tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da annabi yake ce masa kada ka yi baƙin ciki, Allah yana tare da mu, shine na ukun mu. Ni ba zan iya yadda ba. Sannan kuma ya zan yi in gabata akan mutumin da Allah maɗaukakin sarki yake ce masa wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa. Allah yake masa kirari da cewa eh, wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya kuma ya gaskata shi din, ya gaskata da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wannan duka an yi wannan a ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowannen su ya zo shiga, kuma kowa saboda tawadu'u da nuna wato ƙasƙan da kai da darajanta juna da suke yi, sai ya zama kowannensu ya ƙi shiga, kuma kowa yana kawo kowa dalili bisa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kan shi na darajantawa da ya sa shi yake darajanta shi. To a nan sai ya zamo Allah sai ya kawo musu faslul khitabi, sai ya zamo mala'ika Jibrilu nan take sai ya sauka, sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Annabi, ka fita ka same su. Kaga umarni daga wajen Allah maɗaukakin sarki kenan ko? Tunda mala'ika Jibril ai baya ba manzo Allah umarni. Yace to ka je ka same su, idan ka je ka same su, ka zamo na ukun su, ka kuma rungume su, ka kuma yi musu albishir da aljanna, ka yi musu albishir da rahamar Allah, ka yi musu albishir da cewa Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita ya rungumi waɗannan sahabbai guda biyu masu daraja, ya kuma shigo da su tare duka a lokaci guda. Sa'annan kuma ya ce musu ga albishir da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku. Wannan, ‘yan uwa, wannan fa al'amari ne da ya zamo dole ba a kanmu kaɗai ba, a kan kowa da kowa. Ya zamo dole mu yi riƙo da wannan al'amari, mu kiyaye wannan karatu da kyau, sannan kuma mu yi iya ƙoƙarinmu wajen yaɗa shi. Idan ka ji, ka isar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ballighu anni walau aya, ku isar da saƙo na ko da aya ɗaya ce. To kai iya ƙoƙarinka ya zamo ka ɗauki wani abu daga cikin wannan karatu, ka yi riƙo da shi ta yanda kai ma za ka ba da gudunmawa, musamman a wannan zamani mai ruɗani wanda ake samun mutanen da haka nan mutum zai tashi bai fahimci komai a addini ba, an ɗora shi akan wani abu na tsarin son zuciya, sai ya shiga cikin waɗannan sahabbai masu daraja, waɗannan khalifofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rinka yin suka. Dan Allah ina roƙon mu ƴan uwa, mu sani wallahi wajibi ne akan ma'abota ilimi waɗanda suke koyarwa su zamo suna ƙoƙari wajen nusar da ƴan uwa ga waɗannan irin ababe don mutane su san su. Idan ka san su, kai ma ka ji daga bakin malamai, ka yi iya ƙoƙarinka ka ɗauka ka yaɗa, ko duk lokacin da ka ji wani yana faɗan wata magana mai muni a game da wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka yi ƙoƙari ka nusar da shi irin wannan ababe da muke koyarwa a kai. Saboda ba aikin malamai bane kaɗai, aikinmu ne duka gaba ɗaya, da mu ɗalibai da sauran 'yan uwa waɗanda suke sauraron karatu, waɗanda Allah ya ba su shauƙi, domin alkhairi ne mai girma wannan manhaja ta Facebook da muke amfani da shi wajen isar da karatu, da mu da muke yin karatun, da ku 'yan uwa da kuke zaunawa ku ba da lokacinku, ku ɓata datanku, ku ajiye wasu abubuwanku ku saurari karatun, wallahi ijtihadi ne. Kuma dukkaninmu kowanne in har Allah ya karɓi abin da muke yi, kowanne yana da lada musamman a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ka zauna ɗin ka saurara, ka kuma ji abin da ake faɗa, kuma ka isar da abin da ake isarwa na saƙo ɗin gwargwadon hali. Saboda haka 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye abubuwan da ake faɗa ɗin da kyau, mu yi iya ƙoƙarinmu wajen ƙoƙarin yaɗawa.
Wajen yin ƙoƙarin saƙon ya isa gurare da yawa. Wallahi duk wanda ka yaɗa masa wannan karatu ya zamo sanadiyanka ne da ƙoƙarinka ya ji, to ka sani kana da wani naka ladan na musamman, domin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda duk ya sunnanta wa mutane wata sunna kyakkyawa, to yana da ladan wannan sunna ɗin ita karan kanta, sannan yana da ladan wanda ya ji ya saurara ya yi aiki da wannan sunna ɗin ila yaumil qiyamati. Za a ci gaba da rubuta maka lada ɗin. Saboda haka a wani hadisi manzo Allah yana cewa: la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Manzo Allah ya ce a ce ta sanadiyanka, sanadiyan wani ƙoƙarinka, Allah ya shiryar da wani mutum guda ɗaya kacal, ya fi maka alkhairi akan a baka garken jajayen raƙuma. Ma'anar wannan magana ita ce, yanzu daga cikin waɗanda suke ɓata darajar sahabbai, sai ya zamo Allah ya taimake ka ka saurari irin wannan karatu da malamanmu suke gudanarwa, sai ya zamo kai ma sai ka ɗauka, sai kai sharing, ko da ka zauna ka saurara sai ka ce, a'a malam, ka ji wani yana taɓa darajar sahabbai, sai ka ce, a'a malam, ni fa na ji wane malam wane wane yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi kaza a littafi kaza cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga in ka faɗi haka, wallahi ko da ya ɗauka ko bai ɗauka ba kana da lada, ballantana kuma a ce ka isar ɗin, shi kuma wanda aka isarwa ɗin ya ɗauka. So da wannan ne muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu gaba ɗaya, ya ƙara ba mu ikon gane darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, and by extension mu ƙara gane darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah kuma ya kubutar da mu daga cikin sharrance-sharrance na wannan zamani da munanan aƙidu da mafasidul akhlaq da ake yaɗawa waɗanda suka shafi tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da darajar sahabbansa ridwanullahi alaihim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Anan zamu dakata insha Allah ta'ala cikin karatunmu na yau. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za a ji mu da bayani akan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na gaba cikin khalifofinsa insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.